Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin sabon littafinmu na Mu Zuba Mu Gani, wanda zai ringa zuwan muku akan suna Bazla Diyar Inna. Bazla Diyar Inna labari ne akan wata yarinya wadda take bata barin ta kwana, tare take da kakarta a ƙauyen Kadami da ke cikin garin Gaya. Sosai ta fitine su, duk wani rikici to akwai ta. Daga baya ta shiga cikin garin Kano, inda ta ci gaba da zama da ƙanin mahaifinta. Shin me zai faru idan ta je Kano? Za ta ɗauke kai ne ba kamar yadda take a ƙauye ba, ko kuwa akasin haka? Shin ya zaman zai kasance da mutanen gida? Ku dai biyo ni domin jin yadda abin zai kasance. Bismillahirrahmanirrahim. Bazla Diyar Inna, kashi na ɗaya. Kai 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 kai, wallahi ɗanta ni ga shegiyar yarinyar nan, ka san jiya fa wazajen layin mai gari ka zagi ubanta akan ta yi faɗa da budurwar ka tuni. To wallahi gwara yanzu nan mu yi ta kanmu. Ba dai kai kaɗai ba, kai da ka tsokane ta ma ba za ta raga maka ba, balle ni da ta gamma a tare. Wanda aka kira da ɗan tari ne ya ɓantare raken da yake sha ya ce, to in banda abin ka ɗan Lami, ni ai bana tsoron yar can mai kama da 'yan ruwa, ba inda za ni alƙur'an kuma ta zo nan ta min iskanci na haɗa mata jikinta. Ƙara ɓantarar rakensa ya tare da ƙara gyara zamansa. Kada kai ɗan Lami ya sannan ya kalla ɗaya abokinsa ya ce, ka ji fa Audu abin da ɗantani ke cewa, shi a lallai baya jin tsoron 'yar inna. Ai ba ƙarfinta ba, fitsarar tata nake ji masa. Kaga fa ranan nan a burtsatsen Malam Haru abin da ta yi magarbi, yana ji yana kallo ta ce ya taɓa ta. Kuma dole gurin aka rufar masa da tsinannen duka har sai da ya yi jinya a binni. Karkaɗe yar sharar sayayya ce, ni kam yarinyar can tafi ƙarfi na, haka kawai da mutunci na ba zan bari yarinya ƙarama ta zurba min da shi ba, na haka ni kaga tafiyata. Shi ma Audu ci gaba da shan rakensa ya ce, mu Allah mun tuba, wacce ta sha da iskanci ma mun sha da ita mun bari, balle wannan yar alhakin yar inna. To ko yar baba ce yau sai ta ci jakar ubanta ta kawo mana iskanci. Rufe bakin Audi ke da wuya kuwa sai ga yarinyar ta taho da wasu kayan taƙirar Pakistan wanda suka sha datti saboda wasan ƙasa, inda ta yi amfani da ɗan kwalin kanta ta ci ɗamara kanta buɗe, inda yake bayyana dogon gashinta wanda ya watsi kafaɗinta ya sha kitson Maryam Makibba wanda aka bule shi da ƙasa. Ga wata 'yar sandanta da ke a hannunta tana ta kaɗawa tana 'yan raye-rayenta na mutanen ƙauye. Kana ganin ta dai ka san an sa wasan ƙasa. Tana 'yan tsalle-tsallenta ta zo ta wuce ta gefen su, ta gefen dakalin da suke. Har ta yi ɗan gaba da su sai kuma ta ja birki ta tsaya, ɗan hannunta ta ɗaura akan haɓarta ta ce, billahi lazi kaman faɗanta ni nake kalla kan dakalin can. In kuwa shi ne, ashe kuwa akwai bura uba a garin nan. Dan jiya da ya zagi ubana wallahi ya ci sa'a mai gari yana ƙofar gidansa. Shi kaɗai ne ya saka ban fasa masa kai da dutse ba. Don kuwa ni duk garin nan mai gari da inna ne kawai za su min bari in bari. Shi ma mai garin kawai dan ina kunyar farin gemun sa ne. Wani murmushin mugunta ta yi dalilin wata dabara da ta faɗo mata. Jiya ta ta koma gurin da su ɗantani ke zaune, ta riƙe ƙugu tana karkaɗa ƙafafu. Wani kallon rainin wayo ɗantani ya bata sannan ya ce, ke me kike nema a nan, ko kina bin wani bashi ne? Ya ƙarasa zancen yana wani zazzara ido, ko Allah ya sa ta ji tsoronsa. Murguɗa ɗan ƙaramin pink lips ɗinta ta yi sannan ta ce, ai wallahi ɗantani ka fi ni sanin me ya faru, kuma da ka ce in bi wani ina bin wani bashi, ashe kana da ciwon mantuwa ban sani ba. Don ƙur'anin Ubangiji tun da ka zagi ubana bai ci maka ba bai sha maka ba, haka nan yana ƙasa a kwance kana sa yana tashi. To ya sun wannan babban bashi ne wanda duk wanda ya ci shi a ƙauyen nan sai ya biya sau 10. Bugunta ta ƙara riƙewa tare da murguɗa baki ita a dole mara kunya. Audu ne ya ce, ke yanzu yarinyar nan gani kike kowa sa'an ki ne a garin nan ko? Za ki wuce ki bamu guri ko sai na tattaka ki da kika wani tsaya kina mana karkace karkace kamar mai iska. Me kike so a miki? Sandar hannunta ta buga a ƙasa ta ce, ni kuwa idan zan tuna da na zo gurin nan ai ban ce Audu ba. Ɗan tani na ce, ko kuwa gulma da munafurcin naka har ya wuce kan manyan 'yan matan garin nan ya dawo kaina ne. To wallahi idan kaga na bar gurin nan to ɗan tani ne ya ce min ya janye zagin ubana da ya, in ba haka ba kuwa kwaran kwatsa ta dubu sai an yi alo tsiya alo danja a gurin nan. Ɗaga hannu Audu ya yi da niyyar kai mata duka. Saurin kaucewa ta yi, ganin da gasken ya ɗaga kamar zai mare ta ne yasa ta riƙe, yasa ɗantani ya riƙe hannunsa ya ce, haba Audu, in kai ina kai ina marin wannan kanwar shedan ɗin, ai kana taɓa ta wani sharrin da za ta kasa maka sai ka kasa ɗaukan sa. Jiya ya kalle ta ya ce, ba dai zagin ki nayi ba shine kike wannan iskancin, to na ƙara miki wani, na ci bantan ubanki shegiyar yarinya mara tarbiyya yar iska.
Ai kaman jira take ta yi wani shewa ta ce, "Wallahi ba dai bantan ubana ba, sai dai bantan ubanka so 15. Kuma ni ba 'yar iska ba ce. Akwai ɗan iska ma da ya wuce kai da kake tura Tani lungu kana danne shegiya, tsinanne ɗan gidan Kallama mai mangalar jakai." Ai kaman jira yake kafin ta rufe baki ya kwashe ta da wasu maruka masu lafiya. Wani ihu ta wanda duk wanda ya ji a gurin ya san nata ne. "Kan bura uba, wallahi yau to ka taɓo juniya." Hannu ta saka cikin aljihun wandonta ta ciro wani kulli wanda ya ji yaji ke a cikinsa. Danƙatai da yawa a cikinsa, bata tsaya wani tunani ba, ta watsa su a fuskar Audu da Ɗantani. Da gudu ta ɗanyi nesa da su sai groaning suke infin ta ce, "Billahi lazi kuma Laura da Ladi ƙannanka sun gama yawo a cikin garin nan mai daɗi, kuma tuna ma sai na tabbata na cikan uwarta, kuma insha Allahu iskanci da kuke kira na da shi, kuma a cikin iskancin da kuke kirana da shi za ku ga ƙarshen shi, kuma a iskancin da kuke yi insha Allahu sai ka ɗirko mata cikin shege, kaga Kallama mai mangala yayi jika shege. Kai da kana tunanin ka kowa iya iskanci, ai in faɗa maka nawa tun kan a haifi uwar mai tagiya ne ina yin shi, kuma ni da kake gani mu zuba mu gani shege ka fasa a cikin garin nan." Cike da ciwo ya ce, "Wallahi idan na riƙe ki garin nan mai ƙwatar ki sai Allah." Gaba tai tana karkaɗa musu kuku ta ce, "Wallahi sai dai ka damƙi wuyan mai ɗan wake." Alamu ta ji na kan ana binta, aikuwa da gudu ta kwasa, bata tsaya ko ina ba sai tsakar gidansu. Sauran kaɗan ta yi bal da ƙwaryan hatsin da inna ke fecewa, sai haki take. Da sauri inna ta miƙe ta ce, "Ke lafiyar ki kuwa? Yau kuma waya biyo ki ni Hajara? A ce kullum ni bani da kwanciyar hankali a cikin garin nan, me kike so ki zama ne?" Kujerar tsakar gida Bazla ta za ta zauna tana ta haki ta ce, "Alƙur'an na ɗantani ne daga jiya Fatina ta zage ni na mata shegen duka, shine kawai fa ya kai ya kama yana zagin ubana. Ni kuma kin san wallahi ba zan bari ana zagin ubana a garin nan ba in yi shiru, sai dai in kowa ya mutu." Rike baki inna ta ce, "Kowa kuma ya mutu yan nan? Ina bayani? Ni dai wallahi kwata kwata ban san wannan neman maganan naki cikin garin nan ba. Ke kenan faɗa a makaranta, faɗa a kasuwa, faɗa a dandali. Ina kike son na saka kaina ni Hajara? A ce yarinya shekara 12 kin ci a ce kina ɗakin ki amma kin addabi kowa, duka duka nawa kike iye da zaki na wannan abin da ɗan shekara 15 ba zai yi ba." Zumburo baki ta ce, "Yo ina su daina tsokana ta mana, eh haka nan sai na ringa shiru ana zagan min iyaye. To a radi idan basu bari ni ba, ni ma ba zan bari ba. Duk yaron ƙauyen nan ba mai nuna min yatsa ya koma. Yo to ai kullum kan gaskiya ta nake, ban tsokanan kowa, amma duk wanda ya shiga gona ta to wallahi wuta yau ai wuta sai ta cinye garin nan wallahi, ai ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi." Rufe bakin ta ke da wuya suka ji sallama a soro, ai da mugun gudu Bazla ta faɗa ɗakin inna. Da gudunta ta faɗa ɗakin inna tana ta haki, kafin inna ta leƙa ta ga waye yake wannan sallama. Gyale inna ta jawo daga kan ƙyaure tana cewa, "To Allah ya sa lafiya, ba wani uban kika je kika ƙara tsokanowa ba." Inna na fita ƙofar gida ta ga Ɗantani da Audu tsaye bakin ƙofa, har ƙasa suka tsuguna suka gaida ta cike da girmamawa. Amsa su tana neman ƙarin bayani da daga kallo daga kallo ɗaya ta musu ta san ba lafiya ba. Ɗantani ne ya fara ma inna bayanin abin da ke faruwa. Salami inna ta fara dan dama tana ganin Bazla ta shigo gidan nan a hargitse ta san ba ƙalau ba. Haƙuri ta shiga basu tare da musu alƙawarin hakan ba zai ƙara faruwa ba. Bayan ta sallami su Ɗantani, gida ta shiga tana ƙwala mata kira. "Bazla, Bazla, fito don ƙaniyanki." Bayan ƙofar kicin ta je ta ɗauko wata 'yar sandarta wadda dama da ita take yawan bugunta idan aka kawo mata ƙararta. Ko da kuwa bata san menene ya faru ba, ta san tabbas Bazla ce bata da gaskiya. Hakan nan za su yi ta tsere a tsakar gida. Yau ɗin ma kuwa haka ta faru, Bazla na jinta ta fito da gudu suka fara zagaye, ina na cewa, "A radi yau sai na ci ƙaniyarki, in banda iskanci ɗanta ni sa'anki ne da zaki na masa rashin kunya." Yunƙurin kamo ta take, ita kuma tana ta ihu tana cewa, "Wallahi inna ba ni na tsokane sa fa. Daga kawai mun yi damba da tina budurwarsa shikenan ya fara zagin ubana, ni kuma yau na masa barbaɗan alatsi ne." Rike baki inna ta ce, "Yanzu ko kunya baki ji kike ce min wai dan ba kike da wata dan ya zage ki kuma ki yi masa barbaɗan yaji? To ni ma na zage ki na ce ubanki Muhammadu, ni ma sai ki min barbaɗan alatsi ne ɗin, shegiya mai kama da aljanu." Zumburo baki Bazla ta yi, ita a dole an zagi babanta. Ta wani shakunu ta ce, "Inna, kin san dai Muhammadin nan da kike zagi ya rasu dai ko?" Inna ce ta tafke ta ce, "Ina jin kin manta ni na haifa Muhammadu, ko lokacin da na samu cikinsa ina kike? Duk abubuwan da suka faru kina ina dan ubanki?" Sai kuma ta fara sharar ƙwalla irin na tsofaffi ta ce, "Allah sarki Muhammadu, yayi mutuwar ƙuruciya, Allah ya ci kanka ya gafarta masa.
Wata majina ta ƙara ja ta ce, "Haka nan bai daɗe da tafiya ba Zainabu ta bisa. Zainabu baiwar Allah, yarinya mai haƙuri mai biyayya. Da hankalinta kika ɗebo da kin ji daɗi, ba ta da hayaniya ko kaɗan." Ganin tana ta sharar ƙwalla ya saka Bazla ta zagayo, don inna sosai ta san weak point ɗinta. Suna fara haka ta fara maganar iyayen nata da ba ta da wayo, ba ta da wayan sanin su. Sai a hoto. Innanta kawai ke gabanta yanzu, shi yasa ba ta son ɓacin ranta. Kanta ta ɗora kan kafaɗanta tana mai cewa, "Inna, inna, bana son kukan nan naki wallahi. Daga yau ba zan ƙara ɗauko miki magana ba. Duk wanda kika gani cikin gidan nan to ya sun tsokana ta yayi." Jawo ta inna ta yi jikinta ta ce, "Kawai ki ce min ba za ki daina ba." Dariya Bazil ta sa inda inna ke taya ta. Karkacewa ta yi, "Inna, ni kam ki bani labarin babana mana. Kin ce sai na girma, yanzu kin ga ai na yi wayan da ya kamata na san wace ce ni ko." Dan dariya inna ta yi, dan idan Bazil na zubo zance sai ka rantse wata babbar macen ne. To Anti Bazla, sunan da take kiranta kenan idan za ta tsokane ta. A gajarce ta ce, "Ni dai mutuniyar Yobe ce cikin garin Potiskum. Iyaye na mu biyu Allah ya basu, daga ni ta farko sai ya dukkanki wadda ita ce ta biyu na. Na haɗu da baffanki a wani taro na dangi da muke yawan yi duk shekara, inda shi mahaifin baffanki ya kasance ɗan aminin mahaifina ne. Shakuwarsa har ta kai ba za ki ce ba 'yan uwa ba ne, inda ina dai faɗa miki, in dai ba faɗa miki akai ba. Su baffanki kenan mutanen Gaya ne da ke nan cikin garin Kano. Tafiya dai sai tafiya, inda babbanki ya nuna yana so na kuma na amince masa 100% saboda tunda na gansa na ji ya kwanta min." Wata dariya Bazla ta saki ta ce, "Wai yo inna, wai ashe ke ma kin san soyayya," saboda tsaban dariya har ciki har da ciki ta riƙe. Ita ma inna dariyar ta ce, "Ja'ira, wa ya ce miki a zamanin ku ne kawai ake soyayya? Ta ma ai ta fi taku aminci ma. Na ji ni kam, ci gaba da bani labari," cewan Bazla, dan ba ta son ta ja musu labarin da zai watse yanzu. Goranta ta gutsura ta ci gaba. So bayan iyayenmu sun san da soyayyarmu sai suka shiga gaba aka sa ranaku kalilan. So bayan aurenmu ne ya kawo ni nan cikin Kadimi cikin Gaya, saboda nan yake kasuwancinsa. Cikin zaman lafiya da ƙaunar juna muka zauna har Allah ya azurta mu da yaro kyakkyawan gaske inda ya ci suna Muhammadu, wato babanki kenan. Sosai babbanki ke ƙaunarsa, don haka yana da shekara 7 ya fara zuwa kasuwa da shi. Yana nuna masa wasu abubuwa don da yarintarsa sai ya fi ɗaukewa. Ana haka dai Allah ya ƙara azurta mu da yaro namiji wanda ya ci suna Abubakar, kawunki kenan da ke cikin binni kenan. To tun daga shi sai haihuwa ta tsaya, kamar dai gado yadda nike gurin iyayena. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya inda yaranmu ke zaune cikin so da ƙaunar juna, don sosai jinin su ya haɗu. To kin san dai shi rai da daɗi babu daɗi dole sai an tafi. Abban kina da shekara 17 Allah ya ma babban ki rasuwa, inda ba ƙaramin tashin hankali muka shiga ba. To bayan rasuwan kisan kowa dai dukiya dukiya, mutum ne mutum ya tafi da abarsa. To ni dai da yarana ba mu samu abin da aka tara ɗin ba, inda Allah ya taimake mu kuwa ƴan uwan babbanki ba masu son abin wani duniya ba ne ba. Sai suka yanke shawara kasancewa Muhammadu shine babba ya ci gaba da tafiyar da abubuwan da suka shafi harkar kasuwa. Haka kuwa akai. Da yake mutum ne mai ƙwazo, haka yi ta tafiya da abubuwan daidai da yardar Allah. So haka dai Muhammad ya nema da ya saka Abubakar a makarantar boko don ya samu abin da shi ba zai iya samu ba. Bayan Abubakar ya gama firamare ne wanda duk Muhammadu ke raba hankalinsa a kai yana hanyar kaisa cikin gari don makaranta. To ƙarshe dai da zai je aji ɗaya a sakandare sai muka tsaya akan shawaran a sama masa makarantar kwana saboda jigilan kaisa shi ɗin Muhammad, shi ma Muhammadin Awwal ɗin Muhammad ɗin ya samu sauƙin kula da kasuwancinsa. Inda sosai Allah ya saka masa hannu cikinsa, saboda haka ya samu tarin makiyan abokan kasuwanci. Inda sau da yawa zuwa sau da yawa sau da yawa sau da yawa suna kawo mana, yana yawan kawo min ƙorafi. To kullum cikin basa shawara nake ya riƙe Allah. Sosai na damu da rashin auren Muhammadu, idan na fiye takurawa sai ya ce min shi dai ya bani wuƙa da nama, amma na bari sai Abubakar ya gama makarantar sakandare. Da yake kuma na riga na samu masa mata a Potiskum lokacin Abubakar na aji na 5 a ƙarshe ta sakandare. Zainabu ‘yar ƙanwata ce inda sosai na yaba da nutsuwarta da hankalinta, kuma wani haɗin Allah tana haɗuwa da Muhammadu suka daidaita kansu. To bayan auren su sai da suka yi shekara wajen 3 Allah bai azurta su da yaro ko yarinya ba. Hana ƙarya dai ta yi ɓari sau ɗaya. To sai suka saka haƙuri da dangana suka samu suna masu sa a ransu cewa Allah ne zai ba su. Tafi tafi dai shekaru na ja, shekaru 5 kenan da auren mahaifanki, amma har lokacin da ya shiru.
Gulmace-gulmace dai sai yin sa ake, amma suka kulle kunnuwansu. To ɓangaren Abubakar kuwa ya gama karatunsa na jami'a, inda ya samu aikin lauya, saboda haka sai ya koma cikin birni da zama, inda nan aikin san ya fi kafuwa, duk da ni da ɗan uwansa ba haka muka so ba. Amma bayan da muka iya, dole muka ƙyale sai ya bi rayuwarsa, ya biya rayuwarsa, ya cika nasa burin. Bayan shekara ɗaya da aikinsa ya samu mata nan cikin garin, ya kawo ta nan gida, duk da ba wani kwanta min ta yi ba. Amma ganin yadda ya nuna yana son ta, bayar da muka iya ni da ɗan uwansa illa muka samu abin albarka. Bayan shekara ɗaya da auren Abubakar da Hafsa, Allah ya ba su ɗa namiji mai kyawun gaske, inda ya ci sunan babbanki, wato Muktar. To kisan iya yin sunan nan na 'yan boko, maimakon su bar masa su barsa da sunansa Muntari, amma ina, sai da suka samo wani suka laƙama masa, a cewar su wai alkunya suke kar su faɗa sunan baffanki, sai suke kiransa da Haisan. Ai kuwa yana nan ɗan jakar uba, ya ci sunan nasa zaki. Ɗan dariya Bazla ta ce, amma ina ya aka yi ba sa zuwa? Sai kuma ta taɓa baki ta ce, ko da yake su zo su mun uban mema. Inna tana ba ina ni ci gaba da bani labari, har yanzu ban ji inda aka haife ni ba fa. Dariya inna ta ce, ai kya bi abin a sannu ko. Wasa wasa sai da iyayenki suka shekara 18 da aure kafin suka haife ki. Lokacin da suka san da cikinki ba ƙaramin murna suka yi ba, kamar su maida ki ciki. Dan share ƙwalla inna ta ce, Allah sarki Zainabu, ga dai 'yata, ga dai yadda take ta buri Allah ya bata, ya bata, amma bai tsara ta rayu da ita ba, dan kina da kwana 4 a duniya Allah ya ɗaukaranta saboda jibar jini da ta yi, wanda ba a farga ba sai da aka makara. To sai aka maida miki sunanta, inda kawunki Abubakar ne ya saka miki, sai ne ma ana ce miki Bazla, ma'ana kyauta. To shi ma dai Muhammadu, Zainabu bata yi wata kyakkyawan ƙarshe, bata wani daɗe da bata yi ƙwaƙwaran shekara ba ya bita. Allah ya ji kansu bayan Allah masu haƙuri, ta ƙarasa tana kuka. Shiru tai kuma sai ta ji wani shirin na Bazla, tana leƙa ta ga tana sharar ƙwalla. Miƙewa tai ta ce, ni dai in naki bar bani labarin nan haka, shi kawo Abubakar ɗin ai na manta rabon da ya zo nan ɗin da zancen ganin mu, bare ka san su waye ne 'ya'yansa. Cewar inna. Aiki ne masa yawa. Miƙewa Bazla sai ta ce, dama ai ba za ki ga laifin ɗanki ba, ni kam kin ga na je gidan mai tubani, dama ta ce yau na je za ta ban gyaran na 10. Da tsallanta ta fita a gidan tana ta ɗan ihunta tana waƙa za ta je ta sai tubani. To masu sauraro, a nan za mu kwana, ku kasance da ni a Bazla ɗiyar Inna kashi na 2.